Duka cikin ikon Allah har sun ƙare. Yanzu saura a shiga na ɗaukin sallah. Mai wannan yake gwada muku shine Ramadan ya tattare nashi nashi, ya ɗora kayansa a ka, ya juya zai kama hanya. Allah ya ba mu iko riska alkhairin da ke ciki kamin wannan wata mai albarka ya tafi. Hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 11 ga watan 4, shekara ta 2023. Bayan Allah har yanzu suna nan suna ta cire dukiyarsu suna taimakon marayu. Allah ka musu albarka, Allah ka yi wa dukiyarsu albarka. Ya Allah, duk wanda ya taimaki maraya, ya Allah ka azurta shi da shan ruwan Alkausara tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau 20 ga watan Ramadan 1444, akwai Atiku ko Shitu Zalli Muhammad. Shitu Zalli Muhammad. Shitu Zalli ya aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi naira 500,000. Allah ka masa albarka, Allah ka yi ma dukiyarsa albarka, Allah ka yi zuri'arsa albarka, Allah ka lulluɓe magabatansa da rahama, ka biya masa bukatunsa na alkhairi duniya da lahira. Akwai Abubakar Jinjiri Abubakar. Abubakar Jinjiri Abubakar. To, Abubakar Jinjiri Abubakar ya aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 250,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi wa jirajiransa albarka. Ya Allah, magabatansa in suna raye, Allah ka yi musu albarka, in su riga mu, Allah ka lulluɓe su da rahama. Allah ka azurta shi da maƙwabtaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aljanna firdaus ranar tashin alkiyama. Wani bawan Allah bai faɗi sunan shi ba, amma Allah ya san shi. Allah ya san shi. Ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Ya Allah, bawan nan naka kamar da ka san shi, ya Allah ka jefa shi aljanna firdaus ranar tashin alkiyama. Ka tsare shi da mugun ji da mugun gani da baƙar kaddara. Akwai Talatu Tijjani Abubakar. Talatu Tijjani Abubakar ta aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ka wa Talatu Tijjani Abubakar albarka. Idan tana da 'ya'ya, Allah ka musu albarka. In tana da miji, Allah ka mashi albarka. In bata da shi, Allah ka bata mai albarka. Ka rufa mata asiri duniya da lahira. Akwai Lawal Bello Yusuf. Lawal Bello Yusuf ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ka yi Bello Yusuf albarka, ka yi dukiyarsa albarka, ka yi zuri'arsa albarka. Akwai Basirat Yusuf. Basirat Yusuf ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 30,000. Allah ka saka mata da alkhairi. In tana da 'ya'ya, Allah ka musu albarka. In tana da miji, Allah ka mishi albarka. In bata da shi, Allah ka bata mai albarka. Allah ka tsare ta daga kowane irin bala'i da kowace irin musifa. Wasu bayin Allah su 10 sun aiko marayu gudunmuwar naira 20,000 20, naira 200,000. Ya Allah ka musu albarka, ka dukiyar su albarka. Ya Allah ka san su, Allah ka musu tukuici da aljanna. Wasu bayin Allah su takwas sun aiko marayu gudunmuwar naira 10,000 10,000, naira 80,000. Ya Allah, waɗannan mutane guda takwas ka san su, Allah ka musu albarka, ka yi dukiyar su albarka. Da mu da su ka azurta mu da maƙwabtaka da manzon Allah a firdausi ranar tashin alkiyama. Wasu bayin Allah masu taro da sisi da 255 da naira 500. Waɗannan bayi naka Allah ka san su, kai wa dukiyar su albarka, kai wa rayuwar su albarka. Ka tsare su daga kowane irin bala'i da sharri. Ya Allah, fitintunan zamani ka kare su, ka kare zuri'arsu, kar ka bari su ga bakin ciki a cikin zuri'arsu. Ya Allah ka biya musu bukatun su na alkhairi duniya da lahira. Masu miƙowa a nan masallaci sun miƙo naira 8,500. Allah ka saka musu da alkhairi, kai wa rayuwarsu albarka. Abinda aka tara wa marayu a yau naira 1,524,000. Naira 1,524,000. Allah ba zai daina baku alkhairi ba matuƙar ba ku daina taimakon addinin shi ba. Allah ba zai daina baku alkhairi ba matuƙar ba ku daina taimakon bayinsa ba. Ku taimaka wa marayu. Duk kwandala da kuka baiwa marayu, marayu ne ake taimakawa da wannan kwandala, babu mai taba ko kwabo a ciki. Ba mai taba ko kwandala a ciki. Na sha gaya wa kwamitin marayu, na maimaita, ko ni ko alarama, duk wanda suka ɗauki kwandala ta marayu, ko diji gashi nan shi ma a zaune, ko fiwa wata suka siya mana da kwandala ta marayu, Allah ya isa ba mu yafe ba duniya da lahira. Kuɗin marayu kuɗin marayu ne. Kuɗin marayu kuɗin marayu ne. Marayu aka ce a ba gudunmuwa, su za a taimakawa.
Ba mu yadda kwandala ta maraya ta shiga hannun ba, ko mun sani ko ba mu sani ba. Duk wanda ya ciyar da mu kwandala ta maraya ba mu sani ba, Allah ya isa ba mu yafe mashi ba duniya da lahira. Duk wanda ya ba da gudunmuwa, gudunmuwa ce ta wa? Ta marayu. Duk wanda ya ci kuɗin maraya ba bisa haƙƙi ba, ya ci wuta balbal, ya ci wuta balbal. Ba a cin dukiyar maraya. Dukiyar maraya is no go area. Duk bantare bantaranka da gurgure gurgurenka, kar kai da ka gurguri dukiyar maraya, ka gurguri bala'i. Saboda haka dukiyar maraya ta maraya ce, marayu ake taimakawa da ita. Kuma iya abin da muka gani, iya abin da muka sani, Allah shine masanin gaibi. Kwamitin suna iya ƙoƙarin su wajen tsare wannan haƙƙi da aka ɗora musu. Muna taya su addu'a, Allah ya ƙara ba su ikon tsarewa. Kar Allah ya nuna mana ɗaya daga cikin su yana aman wuta a lahira saboda ya ci kuɗin marayu. Duk wanda ya ci kuɗin marayu sai ya yi aman wuta a ranar tashin alƙiyama. Allah kada ya gwada mana wani ɗan kwamitin marayu yana aman wuta a filin alƙiyama ranar tashin alƙiyama. Shi yasa ƙwandalar marayu, wato mutane ne masu ƙoƙari, Allah ka ƙara agaza musu. Akawun na marayu, JIBWIS Orphans account shine 000 455 3753, 000 455 3753, Jaiz Bank. Account ɗin shine JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Dija, riƙe mana wannan. Daga cikin baƙi da suka kawo mana ziyara akwai Alhaji Idris daga Ebira Emirate Council, Kogi. Sannan akwai babban direban sunna Alhaji Bako, dukansu daga jihar Kogi. Labari ya same ni ta hanya ingantacciya, waɗannan mutanen mai gida ne Sheikh Abubakar Giro. Saboda haka muna yi musu barka da zuwa wannan majalisi. Allah ya ƙara zumunci, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Na'am, ana rama, ina muka kwana, ina za mu tashi?
إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم، ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد، ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة، وإن الله لسميع عليم.
Allah maɗaukin sarki ya ce iz antum bil udwati dunya, yayin da ku musulmai rundunar ku ta zama tana udwatu duniya, ita ce mafi kusa. Wa hum, su kuma kafirai, bil udwatil quswa, su kuma suna udwatul quswa, kusa da wani tarin yashi ne, inda a nan ne inda su kuma kafirai suka aje me, suka aje zango, shine wa hum bil udwatil quswa. Allah ya ce warraku, alhali kuma shi iri na Abu Sufyan wanda da asali shi aka zo a tare, Allah ya ce asfala minkum, shi kuma yana ƙasa da ku, ya bi ta bakin kogi ya sada ya wuce. Yanzu me saura? Ku kun zo ku tare irin, su sun zo su kare irin, shi irin ya sulale ta ƙasa. Yanzu abin da ya saura ga ku ga su saura a gwamza. Su ba sun fito wato su zo su same ku da ba ne, sun zo su kare dukiyarsu ne. Ƙarshe suka canja ra'ayi, tun da dai shirin yaƙi suka yi, ko da iri ya saɗaɗa ya wuce, su ƙara so domin su nuna wa duniya su suwane ne. Ku ba shirin yaƙi kuka fito ba, kun fito ne domin ku tare iri. Yanzu iri ya wuce, ga runduna ta tunkaro ku, ba dama ku koma Madina ta bi ku har Madina. Yanzu ba ku da zaɓi, sai dai ku tsaya a yi me? Sai dai ku tsaya a gwabza. Allah ya ce walau tawa'attum, da alƙawari kuka yi wa juna, kuka rubuta musu wasiƙa, ku fito mu haɗu wuri kaza mu kara, ko su suka rubuto muku, laktalaftum fil mi'adi, da kun saba wa lokaci da wurin da kuka ce kun saka. Allah ne kawai ya ga dama sai ya haɗa ku. Walakin li yaqdi Allahu amran kana mafula. Kamar yadda aka yi da sojoji da 'yan Shi'a a Zaria, ai ba alƙawari suka za su haɗu ba. Ko alƙawari suka za su haɗu? Ba alƙawari suka za su haɗu ba.
Su waɗannan sun bushi iska, sun fito sun tare hanya, sun ce ba mai wucewa. Ko shi kuma chief of army staff da tawagarsa, shi kuma ya zo zai wuce tafi assignment. Aka ce kawai su 'yan duniya sun tare hanya, sun ce ba wanda ya sai wuce, su ba gwamnati ba, su ba kowa ba. Ya ce a je a ba su haƙuri. Ko suka ce ai su ba wanda ya isa. Kasan dama sun iya tada ƙura, sun yi me? Sun iya tada ƙura. Ga talaka ya tada gwamnati, ya ce bata isa ta wuce ba. Aka ce to a faɗa wa babban. Aka kira shi, aka ce to ga yaranka sun tare gwamnati, an roƙe su su ba da hanya su wuce, sun ƙi. Gwamnati kuma za ta fasa assignment ɗinta ba, za a fasa zuwa inda za a je ba, dole a je, ko sun yadda ko ba su yadda ba. Su ba hukuma ba ne, ba sallar juma'a suke a wurin ba, ba sallar idi ba. 'Yan duniya ne kawai sun tare kwalta saboda tsabar sun miƙe kafa, sai abin da suka ga dama za su yi a ƙasa, ba wanda ya sai hana su. Gwamnati cikin gwamnati. Ya ce, "No, no, no, my people were provoked. Because of the provocation." Aka ce to ya za? Aka ce to sai a kira hanya a wuce. To soja dama watakila albashin watan ba a biya shi ba, babu gratuity ba, ya da yawa zai buga a banza ya rasa, sai ya samu hujja. Da wasiƙa suka rubuta wa juna a haɗu, da ba za a haɗu ba. Da alƙawari suka yi ku zo mu haɗu, za a haɗu? Ba za a haɗu ba. To amma Allah idan ya kawo, ba yadda aka iya. Ba mai murna ko farin ciki dan an zubar da jinin wani, amma dai Allah ya kawo kaddara za a yi, ba mai iya tare ta. Allah ka gafarta mana. To haka wa'annan ma, law tawa'atum laktalaftum fil mi'adi walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Sai dai akwai lamarin da Allah ya riga ya kaddara sai ya faru, to yau Allah yake so ya zartar da shi, inji Allah madaukakin sarki. Shine a filin Badar Allah ya ce li halika man halaka an bayyana, dan wanda zai halaka ya halaka bisa hujja, wa Yahya man hayya an bayyana, wanda zai rayu ya rayu bisa me? Bisa hujja, inji Allah madaukakin sarki. Allah ka gafarta mana. Allah ka ba mu ikon yi maka biyayya. Allah ka ba mu ikon kiyaye dokokinka. Allah ka ba mu ikon sadaukar da rayuwarmu akan wannan addini. Sai Allah ya ce me? Wa inna Allah, lalle Allah sami'un, mai ji ne, sannan alimun, masani ne. Wa inna Allah la sami'un, lalle Allah wallahi mai ji ne, wato kamar lamul kasami ne aka kara dan a karama ba. Sannan kuma alim menene? Masani ne. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba larama?
إذ يريكهم الله في منامك قليلا.
Walau arakahum.
ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور.
Allah ya ce kar ambata musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da Allah ya nuna maka rundunar kafiran Makka fi manamika, a cikin baccinka, kalilan, cewa yan kaɗan ne, ba su da yawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mafarki ga rundunar musulmai za ta kara da rundunar kafiran Makka, amma kafiran Makka yan kaɗan ne, ba su da yawa. Da safe ta da sahabbai ya ba su labari, ya ce to albishirinku, na yi mafarki Allah ya gwada man yan kaɗan ne, ba su da yawa. Suka ce a yan kaɗan ka ai za mu yi maganin su. Mai ɗan jin tsoro tsoro ba sai dai na me, sai dai na jin tsoro, sai zuciyarsa ta yi me, ta yi ƙarfi. Allah ya yi wannan ne domin ya ƙarfafa wa musulmai gwiwa, ya ƙarfafa zuciyarsu. Da a ce an nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafiran suna da yawa a cikin bacci, in ya ba su labari sai su ƙara tsorita. To sai Allah ya gwada masa su ‘yan kaɗan. Allah ya ce walau arakahum kasira, da Allah ya gwada maka su suna da yawa, latanaza'atu fil amri, da kun yi ta jayayya cikin lamarin a fito a yaƙin a sanda kuke shawara, la fashiltum, da kun tarwatse, wala tanaza'atun fil amri, da kuma kun yi me, da kun yi jayayya a cikin lamarin.
Sai Allah ya ce walakin Allah sallam. Sai dai Allah madaukin sarki shi ya kuɓutar da ku daga fadawa cikin wannan rudani da wannan saɓani da rikici tsakanin ku akan a fita a kara ko kar a kara, ta hanyar gwada muku cewa kafiran ma ai ba su da me, ba su da yawa, 'yan kaɗan ne. Sai Allah ya ce me?
وإذ يريكموهم إذ
A ba mu kai ƙarshen fasarar ayan ba. Walakin Allah sallam. Sai Allah ya ce innahu, lalle Allah, alimu, masani ne, bi zati sudur, da abin da ke cikin kiraza. Ka san akwai wanda ma aiko mana ya ce li yamizallahu al-khabisa min at-tayyibi wajen fayarkumuhu jami'an nan fayaj'aluhu fi jahannama. Da aka kai su jahannama nan ba a karisa ulaika humul khasiruna ba. To waɗannan su ne tababbu. A karanta mana aya ta gaba, alarama.
وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا.
Na'am.
وإلى الله ترجع الأمور. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور.
Allah ya ce to har lokacin da aka zo za a fara karawa, ga rundunar su can, ga rundunar ku nan, dan Allah ya ƙara ƙarfafa muku gwiwa. Allah ya ce wa iz yurikumuhum, yayin da Allah yake nuna muku wa'annan arnan rundunar Qurayshawa, izil taqaytum fi a'yunikum qalilan, da Allah ya tashi nuna muku sai nuna muku su ga su fa a gaban ku kuna hangen su, amma kamar yan kaɗan ne, ba su da yawa. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wallahi ina cikin sahu a filin Badar, ga wani sahabi kusa da ni, da na kalli rundunar Qurayshawa sai nake tambayar sahabin, wai waɗancan kan sun kai mutum 70? Sahabi mutumin Madina ne, bai san sunan shi ba. Yace sai nake tambaye shi, wai kafiran nan kan sun ma kai mutum 70? Sai ya ce min i to ina ganin dai daga mutum 70 zuwa mutum 100, amma ba za su wuce mutum 100 ba. Ya ce wallahi sanda za mu fara yaƙin haka nake ganin su. Kuma da na tambayi wanda ke kusa da ni sai na samu yadda yake ganin su ‘yan kaɗan, yadda nake ganin su haka yake ganin su. Ya ce sai da aka fara gwabzawa muka kamo wani kafiri a matsayin fursunan yaƙi, sai muke ce masa wai rundunar kunan kan sun kai mutum nawa? Sai ce ai mu 1000 ne. Kafirin da suka kama shi yake gaya musu cewa rundunar mutum nawa ne? Rundunar mutum 1000 ce, amma shi na tambaya sun kai 70? Wanda aka tambayin kuma ya ce ito ina ganin dai kamar za su kai 100, daga 70 dai zuwa 100, alhali runduna ta mutum 1000. Wani iko sai Allah, in ba Allah ba zai yi wannan? To kamar yadda kuke ganin su ‘yan kaɗan ɗin nan, wa yuqallilukum fi a'yunihim, shi ma Allah a idanunsu sai ya gwada musu kuma ‘yan kaɗan ne, yadda su ma kansu tsorita su fasa yaƙin, saboda Allah yana so sai a yi me? Sai an kara, domin yana so ya hukunta Qurayshawa. Wani iko sai Allah. Allah ce li yaqdi Allahu amran kana maf'ula, domin Allah ya zartar da lamarin da ya riga ya kaddara wannan lamari sai ya riga ya faru. Sai Allah ya ce me? Wa ila Allahi turja'ul umur, ya zuwa ga Allah dukkan lamura suke komawa. Allah ka gafarta mana. To ku ga abin da zai baku mamaki, ku ga amfanin taimakon addini. Mun ce Islam a Makka wato ya fara ƙarfi ya kwarjini shine musulunta Hamza, musuluntar Hamza ibn Abdul Muttalib. Daga nan musulmi suka samu ƙarfi a cikin harkar da'awa. Allah ya kawo gwarzo ya ba su. To ku kalli me Allah ya yi wa Hamza. Allah sai ya azarta shi da shahada a yaƙin Uhudu. Kuma duk shahidan da suka mutu a Uhudu, Hamza shine shugabansu. Kuma aka binne su a Uhudu. Bayan shekara 40 da yin yaƙin Uhudu, aka yi ruwan sama mai ƙarfi, Wanda ya ci makabartar Uhudu, aka zo ana ɗebe gawawwakin, ana canja musu wuri. Gawawwakin da ke Uhudu, idan ruwa ya tona gawa, in ka kalli gawar, wallahi sai ka ɗauka bata kai minti 30 da mutuwa ba. Za ka ga mutumin kamar murmushi yake yi, kuma gawar ƙanshi take yi. Sama da shekara 40 tana binne a cikin kabari. Hatta gawar Amru ibn al-Jamuh, ruwa ya tono ta, idan ka gan shi za ka ɗauka a ranar ya mutu, kuma ya mutu ne a yaƙin Uhud. Sannan sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bayan ya yi jana'izar waɗannan gawawwaki a Uhud, sai ya tsaya a kansu, ya ce: "Wallazi nafsi biyadi, ashhadu anna ha'ula'i shuhada'un, ituhum wa zuruhum, fa wallazi nafsu Muhammadin biyadi," ya ce, "wa sallimu alaihim, fa wallazi nafsu Muhammadin biyadi, la yusallimu alaihim ahad." Manzan Allah ce daga yanzu har kiyama ta tsaya, duk wanda ya samu daman zuwa Madina, in ya samu dama ya je ya kai musu ziyara. Tun daga wancan lokacin ake ziyarar gawar Hamza da sauran 'yan uwansa har zuwa yau. Ya ce idan kun je ku musu sallama. Ya ce ina rantsewa da Allah da raina ke hannunsa, daga yanzu har kiyama ta tsaya, duk wanda ya je Uhud ya samu gawawwakin su Hamza ya musu sallama, sai Allah ya ba su iko sun maida mai sallama. In ya ce assalamu alaikum, sai sun ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tun daga ranar har zuwa ranar tashin alkiyama. Manzan Allah ya ce na rantse da Allah ina shaidawa waɗannan shahidai ne a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Ku ga albarkar ka zama ƙarfi wa musulunci. Kullum abin da kake so in kana cikin musulmai zama akwai abin da ka tare. Kar ka yadda kana cikin musulmi kai kawai dan kallo ne. Ce to mu fa muka dama haka Allah ya yi mu. Wai ce maka dama haka Allah ya yi? Yanzu masallaci ya gane an rasa musulmi ko bai gane an rasa musulmi ba? Akalla an gane an rasa musulmi. Tsohuwa ce ke share masallaci zamanin Annabi Muhammad sasa, iya aikin ta kenan. Ran nan ta mutu da daddare, aka zo aka yi mata jana'iza, aka yi komai a cikin daren. Sahabbai, manzo Allah ya lura da masallaci kamar dai ba a share ba. Ya ce na tsohon nan da ke share mana masallaci ga saboda aikin da take wa addini, yanzu ta mutu, an ga gurbi, an gane ba ta nan. Aka ce ya Rasulullah, Allah ya mata rasuwa. Yaushe? Aka ce da daddare. Ya kuka yi? Suka ce mun mata jana'iza an binne ta. Ya ce ya ba ku tado ni ba aka yi jana'iza tare da ni? Aka ce ya Rasulullah, wannan tsohuwa ka yi da kana fama da ɗawainiyar al'umma, saboda wannan tsohuwa mai share masallaci ta mutu cikin dare, a ce sai an tado ka ya Rasulullah? Ai kamar wannan bai kai sai an tado ka ba. Manzo Allah ce tsohuwar da ke share masallaci mai yi wa Allah hidima, tana share ɗakin Allah. Manzo Allah ya ce ku nuna man kabarinta. Sai da aka kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kabarinta, manzo Allah ya mata sallar jana'iza. Ko kun yi, manzo Allah ya ce sai na yi carry over. Manzo Allah ya tsaya kan kabarin, ya mata addu'a, ya zuba mata addu'a, ya zuba mata addu'a. Albarkar addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk gawar musulmi da ke makabartar, Allah ya ce na gafarta musu su wuce aljanna. Saboda tsohuwa guda ɗaya da ke share masallaci. Shi Allah in an mai aiki bai renawa. Shi Allah shi yasa ya kira kansa da Shakur, mai godiya. Duk ɗan ƙanƙanin abin da kai wa Allah, shi Allah bai rena wannan, sai ya gode. Kakkai da ka zauna kai komai ana yi na addini, kai kana zaune babu ruwanka. In ai magana ka ce to ai bai shafe mu, wannan harkar malamai ce. Ai bai shafe mu, wannan harkar yan agaji ce. Ai bai shafe mu, wannan harkar masu kuɗi ce. Wa ya gaya maka? Ƙwallon tarkin masallaci ya mutu, ₦500 ake sayarwa. Kana ka so ka ce min Allah bai maka rufin asirin da a shekara zaka iya cire ₦500 ka sa wa masallaci ƙwallon tarki da ya mutu ba? Sai yan kwamiti sun yi mitin, sai an nemo yadda za a yi. Ba ka iya sayan chalk kwali ɗaya, makarantar islamiyya da ke anguwarku ana ta fafutuka ya za a karantar da bayin Allah, yara su taso da imani da aƙida, ka ce ga gudunmuwarka, kana jin baka taimaki makaranta ba?
Kana jin dan wannan abin da kai kare na albarkacinsa sai Allah ya gafarta maka ya kai ka aljanna ran tashin alkiyama. Bayan musulunta Hamza sai musuluntar wa? Sayyidina Umar. Ita zo ta ƙara ƙarfafa mai addinin musulunci. To ku ga me Allah ya wa Sayyidina Umar. Bayan duk darajoji da falala da Allah ya wa Sayyidina Umar, da ya zo mutuwa kuma Allah ya bashi shahada. Yana sallar asuba, ya gama gyara sahu, ya juya ya yi kabbara harama, an fara sallah. Wani arne ba majuse, ashe ya shiga bultu, ya shigo cikin masallaci yana jin haushin Umar. Masallatan lokacin ba fitila mai haske sosai, ba a gane shi ba. Ya kera wani kansakali mai baki biyu, sai da Umar ya fara karatu ya zo ya burma masa a ciki. Kan yi ankara ya ƙara burma masa, duk inda ya burma zai huda sau biyu ne. Sai da aka ji sai na Umar ya cewa katalani, katalani, ya kashe ni, ya kashe ni. Duk da haka saboda jaruntaka ta sai na Umar, kamin ya kai ƙasa sai da ya jawo Abdurrahman bin Auf ya sanya shi a wajen liman, sannan shi ya faɗi ƙasa. Abdurrahman ibn Auf shi ya ƙarisa me? Shi ya ƙarisa sallah. Sannan Allah ya azurta shi da ga kabarinsa, ga kabarin Sayyidina Abubakar, ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda suka rayu tare a ɗaki ɗaya suke har yanzu. Ƴan shi a bakin ciki kamar zai kashe su. Bakin ciki kamar zai kashe su. Maƙiya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ya magana su ce wai suna son annabi. Sahabban ne ba sa so. Su kuma ƴan bid'a saboda tsananin son annabi sun mai da shi Allah. In baka yadda a mai da annabi Allah ba, to kai maƙiyin annabi ne. In baka yadda a kirkiro bid'a da sunan annabi ba, kuma duk ƙarya suke kamar da na gaya muku, ba ɗan bid'a da ya san darajar annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk ɗan bid'a da ka sani in ka je na kare darajar annabi, to ba wai darajar annabi ke karewa ba. Wannan darajar ta ƙarya da ya kirkiro ya sa wa annabi, da kun yarda da ita, to zai wuce da gudu ya kai wa shehun sani. Hatta maulidi da suka kirkiro ba dan annabi suka kirkiro shi ba, suna so su yi wa shehunansu, amma ba dama su in sun fara da shehunan ba za a yadda ba. Sai suka fara da wa? Da annabi. Suka ce kuma duk wanda bai yarda da maulidi ba makiyin annabi ne. Kuna cewa kun yarda da shi, sai su ce to a dawo a yi na radiyallahu anhu. Ƙarya nake. Da suka maulidin annabi, me yasa suke maulidin annabi? Saboda san annabi, dan annabi ya taimaki duniya, ya cece ta, ya kawo alkhairi. To a wannan al'ummar a daraja daga annabi sai wa? Ba ku an samu ba. Sai sayyidina Abubakar. Ko akwai wanda ya fi sayyidina Abubakar daraja? Ko akwai wanda ya taimaki annabi fiye da sayyidina Abubakar? Akwai wanda ya taimaki musulunci fiye da sayyidina Abubakar? A duk duniya akwai wanda annabi ke so kamar sayyidina Abubakar? An tambaye shi, ya Rasulullah, wa kafi so a duniya? Yace Aisha. Aka ce ba cikin mata ba, cikin maza. Yace babanta. Wane ne babanta? To in dai da gaske annabin aka yi wa, da aka gama na annabi sai aka ce to a ƙara nemo wani mai daraja shi ma a mashi. Sai a zo a yi nawa kenan? Sai a yi na sayyidina Abubakar. Suna mashi? Daga Abubakar sai wa? Sai Umar. In an gama na Abubakar kenan ko? Suna yi wa Sayyidina Umar? Ba su yi mai. Oh, ba ku san Abubakar ne yasa ba ku yi mashi ba? Ba ku san Umar ne? Daga nan sai a yi nawa? Sayyidina Usman. Suna yi na Sayyidina Usman? Ba su yi. Oh, ba ku ƙaunar shi ne yasa ba ku yi mashi? Tunda mu da muka ce kar a yi na annabi ba mu ƙaunar annabi ne. Ku da kuka ƙi na Abubakar da na Umar da na Usman ba ku ƙaunar su ne kenan. Me yasa ba ku yi na Aliyu? A dawo sauran al'ashara al-mubashirin bil janna. Ai shi wannan da kuke yi wan har yanzu ba ku da garantin an masa albishir da aljanna. Ko akwai inda Allah ya ce a masa albishir da aljanna? Akwai inda annabi ya faɗa? Hadisin ko na ƙarya a kawo mana. Amma Abubakar annabi ya ce yana ina? Fil janna. Umar fa fil janna. Usman fa fil janna. Aliyu fa fil janna. Abdurrahman bin Auf fil janna. Talha ibn Ubaidillah, Sa'ad ibn Abi Waqqas, duk suna ina? Duk me yasa ba ku yi musu? Da yake dama an fake da annabi ne don ku yadda ai wa annabi. Su dawo kan shehunansu. Ana gama da annabi sai a ce to daga nan sai mu tattaro mu dawo in ya sirra radiyallahu anhu, sai a zo a mashi. Na faɗi wannan magana shekara 16 ba a gane ba. Na ce idan aboshi na faɗa, na ce in Allah ya muku tsawon rayuwa sai kun ga 'yan bidiya sun fi baiwa maulidin Inyasi muhimmanci fiye da na annabi nan gaba.
Yanzu abin da sa suke rikici akan na annabi dan ku yadda ne su tsallaka su koma kan na Inyasi. To da sun fara nashi za ku gane daga baya na annabi ba za su ɗauke shi da muhimmanci ba, wannan za su fi ɗauka da muhimmanci, wannan ne za su mai da hankali dan dama shi ne target. In tambaye ku tsakaninku da Allah, yanzu a Najeriya idan za su yi maulidi, da maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da maulidin Inyasi, wanne suka fi taruwa? Tsakaninku da Allah na tambaye ku, wanne suka fi gayya? Wanne suka fi tattaro duk duniya? Wanne ake gayyato da na Kaulaha da na Jazaira da na Morocco da na da na da na da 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 wanne ne ake tattarowa duka? Dama ƙarya ne, an fake da annabi ne. Duk wani abin da kuke ji ana yi yau, waɗanda ba su san darajar Allah ma ba su san matsayin shi ba ake magana annabi. Wai ku manta ne? Yau shekara nawa suka fito suna waƙa a nan Najeriya? Allahu la ilaha illallahu Shehu Barhama, Shehu baka haifa ba, haihuwarka ƙarya ne, lam yalid wa lam yulad, gaida Shehu Barhama. Ƙarya nake yi? Ba ku taɓa ji ba? Suwa suka yi wannan waƙar? Duk wanda ya taɓa ji ya ce Allahu akbar. To suka ce Barhama shine Allahu la ilaha illallah, shine lam yalid, shine lam yulad. In baka gane ba, suka fassara suka ce Shehu baka haifa ba, haihuwarka ƙarya ne. Yo, wanda ya ɗauki siffar Allah ya ba shehun sau shine ya san darajar annabi? Wai da rashin kunya, wai har yanzu yana magana an yi su'ul adabi wa janabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya wa Allah wannan rashin mutunci. Shehu kai kaɗai na sani tun da kai ka nuna ni, she duk abin da zani yau Shehu kai ka sanya ni, Shehu kai ka ƙagi halittar cikin jikina ni, Shehu kai ka hurar rai don in gane kai ɗai ne. A ƙida sa ya halice shi? Wa ya hura masa rai? Wai wannan shine ya san matsayin annabi? Shehu kai ka sanya tagwaye cikin uwa kenan, in ka so su zan mata Shehu kai kake wannan, in ka so zaman su maza tun azal kake wannan, ko ku yadda ko ma ku ƙida da yanzu duk shi ne. Wai Shehu ne ya sa tagwaye a cikin cikin uwa, in mata ka ta ɗau ciki aikin Shehu ne. Idan 'ya'yan suka zama 'ya'ya maza, Shehu ne mai da su 'ya'ya maza. In matarka ta haifi 'ya'ya mata, Shehu ne. Da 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 yanzu kenan har annabawa ma duk Shehu ne, tunda da da yanzu duka shine aiki, shine ke sa 'ya'ya a cikin jiragen. Da Allah wannan sifa waye? Waye Allahu la ilaha illallah? Karanta mana ayi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Wane ne lam yalid wa lam yulad?
قل هو الله أحد.
Aha.
الله الصمد.
Aha.
لم يلد ولم يولد.
Aha.
ولم يكن له كفوا أحد.
Allah rama, wake ba da haihuwar ‘ya'ya maza ko ‘ya'ya mata, Allah ne ko Shehu?
لله ملك السماوات والأرض.
Ya yake?
يخلق ما يشاء.
Aha.
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
Sai ce me?
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا.
Aha.
ويجعل من يشاء عقيما.
Aha.
إنه عليم قدير.
Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan ayyukan da suka ce Barhama ne yake yi, shi yake ko Allah ne ke yi? Allah ya ce ya kulqu ma ya sha'u, shi ke halitta abin da ya ga dama. Ya habu liman ya sha'u inasan, in ya ga dama ya baka yaya mata. Allah ne ke yi.
Su kuma suka ce in ya so su zan mata, shehu shi yake wannan. Wai habu liman ya sha'u zukuru, ke ba da 'ya'ya maza? Suka ce in ya so zaman su maza, tun azal yake wannan, aikin shehu ne, ba aikin Allah ba ne. To ka gaya mun, wani irin rashin mutunci ne za ka yi wa Allah fiye da wannan? Ku gaya mun. Manzan Allah ya zo ya gama rayuwarsa yana karantar da tauhidi, ka zo ka dulmiye mutane cikin wannan shirka. Wani rashin mutunci ne za ka yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya kai wannan? Wannan mun ɗauka ta wuce, sai ga wata waƙa ta sake fitowa. Ta ci ta gyare, Barhama ne ubangijin kowa, ta ci ta gyare, Barhama ne uban ni dai banda ne. Alarama kai fa Shatima, alarama DG kai fa kufa a dafa Najeriya. Wai har na juna cewa ni abin da ya fita da mu hankali da ya ce ko manzan Allah sallallahu, wai annabi za a ce wa ko, wai annabi da ya ce ba annabi ko, watan da ahli sunna ne ya faɗi maganar, wai kalmar ko da ya faɗa ita ma tana iya sa a ruguzo da duniya. Amma yanzu wanda ya ce Barhama shine ubangijin kowa, wannan duniya kalau za ta zauna. Shi wannan kazamin da ke wannan surutun ba mu ji motsinsa ba a lokaci. Wannan ta zo mun ɗauka ta wuce, sai ga wata ta sake fitowa. Ni dai Barhama na zaɓa, ni dai Barhama na zaɓa, ni dai Barhama nake bauta wa, dan shi ya halittan shi ne ke bani abin da nake so, ba zan ki faɗi ba, ni dai Barhama. Oh, duk kun manta da, amma yanzu kun tuno. Duk masu wannan shegantakar yanzu su da suke surutu. Wai an ce ba ana da annabi, wasu da ke surutu yanzu. An ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, an ce mashi ko. Wato dan dariƙa in ya rena maka hankali, dan bid'a shegantaka sa da yawa. Yanzu ki wannan yaushe san darajar annabi? Yace shi Barhama yake bauta dan shi ya halicce shi. Shi ke bashi abin da yake so. Ba zai ki faɗi ba. Da ka yadda ana isti'ana wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yanzu ya samu dalilin da zai to shi ma Barhama za a iya yi. Tunda shi ke bashi abin da yake so, ba Allah ba. Amma idan ka ce ko wajen annabin ma ba dama a yi, to ya san nashi ba zai samu shiga ba. Shi yasa wannan ko ɗin ta dame su. Kar ka ɗauka kishin annabi, annabi ma cikin adan da su. Su damuwarsu an ce ba isti'ana an faro tun daga mai gida sallallahu alaihi wasallam, to sun san nasu na ƙarya babu inda za su je. To ba za su zo su tattara nasu ba, to shine za a je a samu a tattara wancan don wannan ya samu gindin zama. Lallai maganar mai zancen faida ta tabbata, domin da bauta in ba shehu kawa ba, ba za ka haye ba. Kar Allah ya sa ka haye, Allah ya sa ka bado. Kun san wani abu? Wallahi ɗan kaɗan na gaya muku, akwai wanda ya fi wannan hatsari da shirka. Wanda in ba ta kama dole ba, ba za a iya je a bakina ba. Amma in ta kama dole zan gaya muku. In ta kama dole zan gaya muku. Kuma a nan Najeriya aka yi. Ba su san waye annabi ba. A nan aka taru a Kano suna maulidin Inyasi, kitsin hakotu sai da ji. Malamin da ke wa'azin ɗan bid'a da ya faɗi falalar Inyasi, ya wasa Inyasi, sai ce kai ku saurara ku ji, mu fa wannan harkar ta Inyasi da kuke gani, wallahi da Muhammadu zai fito daga kabarinsa daga Madina ya zo nan ya ce zai hana mu, taka wuyansa za mu yi mu wuce. Kowa ya san magana, kowa ya san, har kotu sai da aka je da kitsin. Su yanzu a kan Inyasi, da annabi zai fito daga kabarinsa ya zo ya ce zai hana su harkar Inyasi, za su taka wuyansu su wuce. Wai wannan ƙididin ba ma gujan wai shine zai zo yana gaya maka cewa wai ya san darajar annabi. Har da wani kazami da na gani a cikin Facebook, wai yana magana ta yanzu dai rana ta haska, an gane su wane ne makiya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a Najeriya. Yanzu an gane su ne yan izala, su ne da kazami da wani bakin shi ko burush ba yana kiran suna annabin mu, kowa aike shi ban sani ba. Shirme ne.
Ba gaskiya ba ne. Na gaya muku wannan abu da na gaya muku kaɗan ne, ƙanana kaɗan. Ina jira wani a cikinsu ya ɗan motsa ne gwada yin magana, saboda abin yanzu ya koma rashin mutunci. Wai ɗan bidi'a wai har ya samu wai miƙe kafa, wai har shi ne wai zai haɗa kai da gwamnati wai a kira malamin sunna a ci mutuncin shi, saboda tsabar renin hankali. Me ya alaƙa sa da annabi? Me ya alaƙa shi da littafin su daban da ya fi kowanne falala, ya fi ƙur'anin da annabi ya zo da shi, da shehunansu da sun ba su matsayi sun mafi Allah? Yana daga abin da ban gaya muku mun nace sai ta yi zafi zan gaya muku. Kuma mun ga shehunansu da idanunsu za su zo su zauna kan kujera, muridan su zo su sa goshi ƙasa suna musu sujada yadda ake yi wa Allah a masallaci in za a yi sallar juma'a. Mun ɗauko mun bayyana wa duniya. Maimakon su tuba, sun tuba? Wai sai ce to ai sujadar da aka yi ba da niyyar bauta ba ne, da niyyar girmamawa, innamal a'malu binniyati. Wai wa'annan wai su ne wai za su zo wai har wai suna magana ƙaunar manzon Allah, wai ahli sunna ne da yin zara ba sa son manzon Allah. Allah ka sa wani cikin su ya sake magana. Jiya mun haska da mai cin batir uku, to wannan mai cin batir huɗu ce. In wani ya taba za mu zo da mai cin batir tara. To ku ga abin da Allah ya wa Sayyidina Umar, ya azurta shi zama da Annabi Muhammad har kiyama ta tsaya, kabarinsa suna tare, haka suka rayu. Ƙarfin addini a Madina, farko musulunta Usaid ibn Hudayr, mun ba da tarihin Usaid ibn Hudayr, sai da Allah ya gwada mana shi wane ne saboda aikin da yawa addini. Yana karatun Alƙur'ani da daddare, ga ɗansa Yahaya yana kwance, ga dokinsa a daure. Idan Usaid ibn Hudayr ya karanto aya kamar yadda Allah rama ke karanta mana Qur'anin nan, ya ɗauko aya ya rero ta, ya rero ta, ya kai ta, ya dire, sai dokin yayi wata irin fisga da wani irin tsalle, amma dokin a daure yake kamar zai balle daga turken. Idan ya daina karatu sai dokin ya daina, ya koma ya nasu. Idan ya ci gaba da karatu sai dokin ya ƙara fisga. Kai ƙarshe dai ji tsoron kan doki ya take mashi da, sai ce to karatu nan dai bari a haƙura. Sai je ɗauki yaron, zai shiga da yaron cikin ɗaki. Kamar an ce maka sa daga kanka sama, yana ɗaga kai sama sai ga kamar wata irin ƙatuwar rumfa, kanofi kanofi a sama, da wani haske kamar an rataya musu wasu fitilu. Wannan rumfa ta yi ta yin sama, ta yi ta yin sama, ta yi ta yin sama har ta ɓace. Washe gari sai zo ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam labarai, ce ya Rasulullah, ka ji abin da ya faru ce da dare. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa mala'iku ne suka sauko suna sauraron karatun Qur'aninka. Manzon Allah ya ce da baka daina karatun ba har gari ya waye, wallahi da mutanen Madina sun ga mala'ika kiri kiri da muzu, da an yi majigi a garin Madina. Da mutanen Madina sun ga mala'ika. Bayan musulunta Usaid ibn Hudayr, menene ya ƙarfafa musulunci a Madina? Shine musuluntar Sa'ad ibn Mu'az, Sayyidul Ansar. Ran da Sa'ad ibn Mu'az ya rasu, ranar da Sa'ad ibn Mu'az ya rasu, aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi wa Sa'ad ibn Mu'az cikawa. Wanda yana karɓar shahada ya ce wa mutanen sannan duk wanda bai musulunta ba yau ba za su ƙara magana ba. Daga nan musulunci ya yi ƙarfi a Madina. Manzon Allah ya tada sahabbai ce ku tashi mu je gidan Sa'ad ibn Mu'az. Ana tafiya manzon Allah an ga yana sauri da ba taba gani yana sauri haka ba. Ba taba gani ba. Sahabbai suka ce sai da zama cunan takalmin mu na tsinkewa saboda sauri da muke mu bi annabi. Muka ce ya Rasulullah, wani irin sauri ne haka? Manzon Allah ce ku yi haƙuri mu ci gaba da sauri. Ina jin tsoron in mun yi jinkiri komi kankantarsa mala'iku za su riga mu zuwa su yi jana'izar kamin mu su. Mala'iku za su yi me?
Za su yi jana'izar kamin Annabi da sahabbai su iso. Kamar yadda mala'iku suka yi wa Hanzala gasilul mala'ika wanka. Aka je aka yi jana'iza, aka ɗauko gawa za a kai makabarta. Sahabbai an ɗauko gawa amma kamar ba su ɗauki komai ba, ba sa jin nauyi. Suka ce ya Rasulallah, ga mu ɗauke da gawa amma ba ma jin nauyinta, kamar ba abin da muka ɗauka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya za a yi ku ji nauyinta alhali tare da mala'iku aka tallaba ake ɗaukar gawar. Sa'ad ibn Mu'az. Yanzu an iso makabarta, an iso makabarta. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a makabartan bai taka kafarsa, bai taka me? Bai taka kafarsa. Da girgire yake yi, kan yatsunsa yake tafiya. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, mun ga bakon abu, baka taka kafarka, akan yatsu kake takawa. Yace wallahi mala'iku ne sun sauko sun cika makabartar, ko ina mala'iku ne. In daga kafa zan taka sai na jira wani mala'ika ya janye fikafikansa kamin in samu inda zan saka kafata. Duka sun zo jana'izar gawarwa Sa'ad ibn Mu'az. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce akwai mala'ikun da tunda Allah ya halicci duniya ba su taba zuwa duniya ba sai jana'izar gawar Sa'ad ibn Mu'az. Ba su taba zuwa wannan duniyar ba tunda Allah ya halicce ta. Da suka zo aka yi jana'izar aka gama, mala'ikun suka koma. Waɗannan mala'iku ba su ƙara dawa duniya ba kuma za su ƙara dawa ba sai ranar tashin alƙiyama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ihtazza arshur rahmani li mauti Sa'ad. Yace da Sa'ad ya mutu sai da al'arshin Ubangiji ta yi girgiza. Al'arshin Ubangiji ta yi girgiza saboda mutuwar Sa'ad ibn Mu'az. Saboda tsabar imani da taimakon wannan addini da taimakon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wajen isar da wannan sako da yi. Kai ƙarshe manzo Allah ya wata magana mai ban tsoro. Ba magana da ke tada mu hankali irin wannan magana. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inna lil qabri daqta law naja minha ahadun la naja minha Sa'ad ibn Mu'az. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata matsewa da kabari yake mutum an sa shi. Da an sa ka a kabari an binne, kabarin zai matse ka. Wannan matsewa da kabari yake yi, manzo Allah ya ce babu wanda kabari ba zai matse ba. Da akwai dan adam kwara ɗaya da kabari ba zai matse shi ba, wanda zai tsira daga matsewar kabari, manzon Allah ya ce to da Sa'adu ibn Mu'az ne. Amma shi ma kabari ya matse shi. Idan kabari zai matsa Sa'adu ibn Mu'az, me kuke tsammani da in an sa da cikin kabari? Me kuke tsammani da an sa alarama cikin kabari? Me kake tsammani da kai in an sa ka cikin kabari? Idan kabari zai matsa Sa'adu ibn Mu'az. Allah mai godiya ne. Duk sanda aka yi wa Allah hidima aka taimaki addininsa sai Allah ya yaba. Ahlus sunna, ku ci gaba da yi wannan addinin hidima, ku jira sakamakon wajen Allah madaukakin sarki. Mun fassara ayar zuwa ƙarshe? Mai ƙarshen ayar Allah rama? Wa ila Allah, zuwa ga Allah ne turja'ul umur, dukan lamura suke komawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.